Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 19. Kaduna. Salma ta ji sauƙi sosai bisa ga kyakkyawar kulawa da ta samu. Ta zama very silent, ba ta fiye magana ba. Duk ƙarshen mako 2 Daddy yake zuwa ya duba ta. Duk lokacin da ya je da kuka take barin sai ya tafi. Tana da na san da nadamar abin da ta aikata. Tana jin ciwon bin shawarar Momi da ta yi. Kullum takan tuna da yaronta Yasir. Ta yi kuka mai isar ta. Gashi ta gama zubar da ƙwan haihuwarta a waje saboda bin zugen ƙawaye da son zuciya irin nata. Momi ko kullum cikin nadamar abin da ta aikata take. Daddy ya samo mai kula da ita, sannan duk ƙarshen wata yana haɗa ta direba ya kai ta asibiti. Daddy ya je Maiduguri ya sanar wa su Baffa Tijjani duk abin da ya faru. Sun kuma duƙufa da roƙon Allah ya bayyana Safwan. Ya cika su da 19 na arziki ya dawo Kaduna. Umman Suhailat ta samu wata Islamiyya ta matan aure ta shiga. Da safe ta yi suya ƙosai, da ƙarfe 10 na safe ta shirya ta tafi makaranta, sai 12 rana take dawowa. Ta duƙufa wajen neman yafiyar Allah da kuma addu'a Allah ya bayyana mata Suhailat. Abuja. Cikin dare Abba ya kira Ammi, ta farka cikin magagin bacci. Ta amsa wayar ta ƙara a kunne suka gaisa, kana ta ce, "Abban Bilal, lafiya kwana biyu ba ma samun ka a waya?" "Lafiya lau Hajiyata, kawai matsalar network ne, dan ni ma ina ta neman ku ban samu ba. Ya yaran? Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya." "Lafiya lau alhamdulillah. Ya Amir sarkin rigima? Yanzu ya rage tunda ya samu sabuwar anti. Ki ce ya daina kula Zara. Ai yanzu kwata-kwata ba sa shiri." "Ikon Allah, to ya ɗan uwan nata mai ƙafa?" "Aiko ya samu sauƙi, amma ina ganin in ka dawo za ka haɗa masa magani, don na kula akwai sammu a cikin lamarin." "Ayya, Allah ya bashi lafiya. Insha Allahu jibi zan dawo ƙasata, da fatan za ki shirya wa ganina." "Kai masha Allah, alhamdulillah. Allah ya kai mu jibin ya kuma dawo da kai lafiya." Amina ce cike da murna wanda ya bayyana kan fuskarta. "Amin Hajiyata. Ki koma barci don na san yanzu kuna cikin tsakiyar dare." "Ai kuwa, amma tunda na tashi barci, barci ya ƙare. Bari na gabatar da sallar nafila." "Masha Allah, hakan yana da kyau. Kina rage barci kina roƙon Allah, sai ki samu dacewa duniya da lahira. Ki daure kina nuna wa yaran nan yin sallar nafila da yana da matuƙar fa'ida." "Insha Allahu zan ci gaba da ƙoƙarin gaya masu." Nan dai suka yi sallama, ta ajiyewar ta miƙe ta shiga toilet. Da safe, Sala ta shiga kicin ta shirya masa abincin kari. Ammi ta same ta ce, "Oh Salat, ba kya gajiya da aiki. Daga tashin ki a barci, kin fara kwaramniya a kicin." Salat ta murmushi ta gaishe ta, ta amsa da murmushi a fuskarta. Kana ta kama mata aikin don su yi saurin gamawa. Misalin ƙarfe 9 duk sun natsa sun fito falo don su karya, da yake yau ta kama Asabar ne. Suka fara karyawa, Bilal yana kallon Salat ta kuma ta ƙi kallon sa, Safwan kuma yana kallon su. Bayan sun kammala suka dawo falo suka zauna. Ammi ta ce, "Zara da Salat, ku shirya za mu kasuwa don yin siyayya. Bilal, kai za ka kai mu." Duk suka amsa da to, sai ta ci gaba da cewa, "Albishirinku, to gobe in Allah ya kai mu abban ku zai dawo, shi yasa za mu shirya masa 'yar liyafa. Ku tashi mu je mu gyara sashinsa. Zuwa anjima sai mu je kasuwar." Amir ya miƙe ya fara tsalle, Zara ta shiga washe baki tana murna. Bilal ma haka, Safwan da Salar suka yi addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. Duk suka amsa da amin. Washe baki. Bayan sun kammala gyara sashensa, Abbas sai suka kuma fito don zuwa kasuwa. Ami da Zara suna hira, Bilal yana taya su. Ita ko Salat ta yi shiru tana tunanin rayuwarta. Tana son ganin ummanta, ta san zuwa yanzu ta yi nadama. Tana cikin tsantsar kewarta, tana son jin ɗuminta. Washe gari. Bayan sun gabatar da sallar asbahi sai suka fito dukkansu zuwa kicin. Ami ta raba masa aikin kowanne da nashi ta yadda za su yi saurin gamawa. Sale za ta girka tuwon semo miyar egusi da farfesun kayan ciki. Zara kuma fried rice za ta yi sai farfesun kifin ruwa. Ita kuma Ami za ta yi samosa da cupcake, mai aikin tana taya ta. Aiki suke a natse, zuwa wani lokaci gida ya bure da ƙamshi. Cikin awa guda da mintuna kusan kammala komai. Sale ta haɗa juice ɗin kankana haɗe da abarba. Ita kuma Zara ta haɗa juice ɗin kwakwa da madara. Yau gidan Ami ya zama tamkar ana hidimar sallah ne. Ami ta yi shiga na alfarma, leshi ta sanya kofi kalo mai manyan duwatsu, fari ɗinkin riga da zani ya karɓi jikinta sosai. Bilal kuwa ya sha shadda ash kalo tare da hula baƙi da takalmi, sai ƙamshi yake zubawa. Safwan kuma ya sanya brown shadda, shi ma ya yi kyau sosai, sai dai shi tun da ya shirya yana ɗaki bai fito ba. Zara kuwa shadda ta sanya doguwar riga purple colour, ya sha aiki.
Ta yi ɗauri kamar gwaggwaro tare da kwalliya, ta kuma sanya turare mai daɗin ƙamshi kamar wata amarya. Ita kuwa Salar riga da suka ta sanya na atamfa ya kama jikinta, ta yi kyau sosai. Mai kawai ta shafa ta bi lafiyar gado don huta gajiya. Cikin ƙanƙanin lokaci barci ya ɗauke ta. Amir kuwa, Amir ta shirya shi cikin ƙananan kayan riga da wando, ya yi kyau sosai shi ma. Sai kwana ɗaya yake da murna ganin Abba zai dawo. Duk suna falo banda Safwan da Salat. Bilal ya ce wa Amir ya je ya kira Salat su tafi airport ɗauko Abba. Na jirgin su ya kusa sauka. Amir ya ruga ya tafi ya sami tana barci, sai dai bai tashe ta ba. Ya dawo falo ya sanar da cewa tana barci ne. Ami ta ce ai ku tafi kawai, ku bar ta huta don ta yi aiki ta gaji sosai. Zara ta yi farin ciki da jin haka saboda ba ta so dama su tafi da Salat ɗin. Haka suka wuce suka bar Ami a falo ita kaɗai. Safwan ma bacci ya ɗauke shi, bai san da tafiyarsu ba. Da zuwan su airport bai fi minti 15 ba jirgin su Abba ya sauka. Minti 10 sai ga Abba ya doso su cike da gulmar murmushi a fuskarsa. Amir ya isa da gudu ya rungume shi yana murna sosai. Abba ya kama shi yana dariya. Babban mutum, kai ne haka ka girma? Amir ya kiɗa masa kai. Haka suka ƙara saƙon mota, wasu ma'aikatan gurin suka kawo Abba cikin kunansa suka wuce. Bilal ya sanya kayan a mota suka shiga mota. Zara tana tare da Bilal a gaba. Abba kuma yana tare da Amir a baya. Duk suka gaishe da Abba ya amsa yana tambayar da ya same su lafiya, suka amsa da lafiya lau. Kana hira ta ɓarke tsakanin Zara sai zuba take yi kamar tsohuwar bishiyar kurna. Bayan sun isa gida Abba ya shiga ciki, Bilal ya kira mai gadi ya shiga da jakunkunan Abba. Su Zara ma duk suka bi bayan Abba. Shigowar motarsu shine ya sanadin tashin Salat da Safwan. Zara ta duro a gado cike da murna ta shiga toilet ta wanke fuska, kana ta nufo hanyar falo. Ami tana ganin su ta miƙe cike da fara'a a fuskarta. Barka da isuwa ƴan labai. Yauwa mata ƙwarai, fatan na same ku lafiya. Alhamdulillah, duk muna lafiya. Kai Amir, sako mana, ka wani maƙale masa kuma ya kwaso gajiya. Rabu da shi Hajiya, ai ya ma jima rabon da ya gani. Amir ya ƙara lafiya jikin Abba yana ɗage kafaɗa. Ami ta harare shi. Ai ka maƙe ka faɗa mana, kana wani kallo na da ƙwaragwaran idanunka. Ba komai, ai ke ya biyo. Cewar Abba yana ‘yar dariya. Sai duk suka kwashe da dariya, wanda Sale tuntuni ta san dare a bakin ƙofar ɗakin su tana makyarkyata. Sakamakon jin aman muryar da ba za ta taɓa mancewa ba. Nan take ta shiga firgici, ta shiga ta fita hayyacinta, da gudu ta koma da baya da baya ta faɗa gado sumammiya. Abba ya wuce ɗakinsa don ya kimtsa, Ammi ta mara masa baya. Safwan ya kimtsa ya fito ya samu su Bilal suka gaisa, kana suka ci gaba da hira. Minti 20 su Abba suka ɗauka suka fito falon Safwan. Ya gaishe shi ya amsa fuska sake yana mai yi masa ya jiki. Sai suka wuce dining suka zauna gaba ɗaya. Sale ce kawai ba ta gurin. Bilal ya ce Amir ya je ya taso ta, Ammi ta hana. Ku ƙyale ta, ta sha aiki, zuwa anjima in ta farka sai ta yi nata breakfast ɗin. Haka Zara ta yi serving ɗinsu zuciyarta fari ƙal, ba Salat a gurin don ta san ƙila tana can. Da tana nan Ammi za ta ce ita za ta yi serving ɗinsu. Bayan sun kammala cin abincin wanda ya ɗauke su kimanin minti 30, kana da suka miƙe, Abba ya wuce side ɗinsa don ya huta. Ammi ta bi bayansa, su Safwan kuwa falo suka koma suka ci gaba da kallo. Mai aikin ta kwashe kayan da ke dining ɗin, Zara ta taya ta. Bayan sun gyara gurin ne sai ta wuce ɗaki don ta kwanta. Tana shiga ta ga Sale rigingine, ba ta lura da idonta da ke kafa ba, sai ta bangaje ƙafarta ta wuce tana jan tsaki. Jin ihun bata kula ta, jin shirin bata kula ta ba, sai ta jiyo don ta tabbatar a farke take ko barcin take a haka. Ko barcin take a haka, sai ta ga idanunta a kafe, ta datse harshenta da haƙora. A razanar Zara ta fita da gudu tana kiran Bilal. Ya Bilal, Silent, Silent take ambata cikin tashin hankali. Bilal bai tsaya tambayar ta ba, ya ruga a guje ta mara masa baya. Safwan ya hau kekensa ya bi bayan su. Bilal yana isa ya ɗago ta yana salati. Zara, yi sauri ki kawo min ruwa. Su ma ta yi. Toilet ta faɗa ya ɗebo ruwa a ƙaramin botiki, Bilal ya ɗebo a hannunta. Ya watsa mata a fuska. Sai da ya haka kusan sau uku kana ta sauke ajiyar zuciya. Safwan yana gefen ta ya kama mata hannu yana tofa mata addu'a. Jin tana sauke numfashi sai ya shiga kiran sunanta ta saitin kunnenta. A hankali ta buɗe ido ta shiga kallon su tana haɗa ido da Safwan, sai ta ƙwace jikinta daga riƙon da Bilal ya yi mata. Ta faɗa jikin Safwan tare da sauke kuka mai tsuma zuciya. Ta ƙanƙame shi kamar za ta koma jikinsa. Safwan ya shiga shafa mata baya yana ci gaba da tofa mata addu'a. Hakan bai yi wa Bilal daɗi ba, don take kishi ya rufe shi. Ya shiga kiran sunanta. Salat, ki tashi ki faɗa mana me ya baki tsoro ne haka? Da ka bar ta samu natsuwa tukunna, cewar Safwan. Okay, Bilal ya iya ambata sai ya fice daga ɗakin. Ransa yana masa suya. Zara ma rufa masa baya tai tana jin ba daɗi a ranta.
Hakan ta ji tausayin Salat ya ɗarsu a cikin ranta. A hankali Salat ta dawo cikin hayyacinta, sai ta zame jikinta ta koma bisa gado ta kwanta. Ta yi lamo sai ajiyar zuciya take saki. A hankali Safwan ya ji tana sauke numfashi alamun ta yi barci. Sai fito daga ɗakin ya samu Zara ce kawai a falon. Ɗakin sai wuce ya je ya kwanta shi ma. Sai bayan sallar azahar ne Ami ta fito daga sashen Abba ta nufo ɗakin su Salat. Dan ta ji ko ta tashi ne ta tashi ta karya. Tana shiga ta ji shekar kukanta, da sauri ta ƙarasa. Salat, lafiya? Me yake faruwa? Me yake mai kuka? Zara, ko kin yi mata wani abin ne? Ba ruwa na Ammi. Ni ma tuntuni nake cewa ta yi shiru ta ƙi. Kuma ɗazun suma ta yi. Subhanallahi. Suma? I wallahi Ammi. Nan Zara ta kwashe duk yadda ya faru ta faɗa mata. Shine ba za ku zo ku faɗa min ba, amma gaskiya ba ku min kyauta ba. Ba ku kyauta min ba. Sale, me yake damun ki? Sale ta ɗago idanunta da suka yi ƙanana sun koɗe kamar koɗaɗɗen zani. Ta girgiza wa Ami kai alamar ba komai. Ba za ki min magana ba? Shiru ba amsa. Daga can falo Abba ya fito ya kwala wa Ammi kira a gigice. Sale ta zabura ta kankame jikinta tare da tusa kanta jikin filo. Ta saki marayan kuka. Lamarin ya yi matuƙar ɗaga hankalinsu. Zara da alama akwai abin da ya firgita ta har ta suma. Ina ganin da shafin jinnu, bari na je na faɗa wa abbanku. To Ammi. Ammi ta fice ta samu Abba yana gyara mazaunin hularsa. Ni zan je gidan Malam Nasir, sai yamma zan dawo insha Allah. To a dawo lafiya. Amma na so da kafin ka fita ka yi rubutu a bawa baƙuwar mu. Ɗazun ashe su ma ta ba su gaya min ba. Da alama tana cikin firgici. Subhanallahi asha. To Allah ya bata lafiya. Miƙo min kofi da ruwa ne mata tofi kafin anjima in na dawo sai ne mata rubutun. To Ami ta ce, ta wuce kicin ta ɗebo ruwa a kofi. Kana ta dawo ta bashi. Ya amsa ya samu kan kushin ya zauna ya tofa ayatul shifa da wasu addu'o'i a cikin ruwan ya ce a bata ta sha sannan ta goga sauran a jikinta. Allah ya bata lafiya, bari na je. To a gaida su malam ɗin, a dawo lafiya. Allah ya sa. Amin ta ce kana ta koma ɗakin su Salat ɗin. Abba ya fita ta bata rubutun kuma bata yi mata gardama ba. Ta sha kana Ammi ta cire mata riga ta shafa mata a jiki har kai ma, sannan ta kama ta suka shiga toilet ta sa ta yi alwala. Suka fito ta gabatar da sallar azahar. Har zuwa dare Salat bata warware ba. Ta makale a ɗaki ta ƙi fitowa falo, komai sai dai a kai mata ɗaki. Hatta abinci a bisa gado ta ci tare da matsawan Ammi. Safwan duk ya damu, haka ma Bilal. Hatta Zara lamarin ya dame ta. Amir kuwa yana zaune a gefen Salat duk ya takure. Da alama lamarin ya taɓa shi ganin abokiyarsa ba ta magana. Sun yi mitar duniya akan ta gaya masu abin da ke damunta taƙi. Wanda dukkansu babu wanda ya kula da cewar da zarar ta ji muryar Abba take razana. Har ɗakin Abba ya shigo ya duba ta, da ta ji muryarsa sai ta ƙudundune cikin bargon. Sai zubar hawaye take kamar ruwan maliya. Ta ƙi yin magana da kowa. Abba ya gama addu'an da zai mata ya ba wa Ammi rubutun da ya fice abinsa. Bayan kwana 2, lamarin Salat ya gama firgita lahirin mutanen gida. Hatta Abba da ba su yi ido huɗu da ita ba ya shiga damuwa, sai magani ake mata da turare. Gaba ɗaya ta ƙi walwala sai zaman ɗaki da kuka, kuma ta ƙi magana. Ko makaranta ma ba ta zuwa saboda lamarin ya gigita ta. Duk ta fige kamar kazar mayu. Washe gari da rana bayan sallar azahar ne Ammi ta matsa mata ci abinci ta ɗan saki jikinta. Sakamakon yau ta waye gari ba ta ji muryar Abba ba. Ita tsoron take ji, ta ya za a ce mutum ya mutu sannan ta riƙa jin muryarsa yana mata gizo. A zatanta muryar Abbanta yana mata gizo ne da zarar ta ji muryar Abbansa Amir. Shi yasa take ta tsoron haɗuwa da shi balle su ga juna. Gashi take kila ganin take yi kila ta ga fuskar Abbanta a fuskar Abbansa Amir ɗin. Da ƙyar su ɗin goshi Ammi ta takura ta tayi magana. Ammi, ni ba komai fa, ina so in tafi wajen ummata. Salat, me yasa ba za ki fara abin ba za ki faɗi abin da ba halinki, za ki fara abin da ba halinki ba? Kina so ki nuna cewar ni ba ummanki bace ko? Ammi ta faɗa a raunane. A'a Ammi, ke ummata ce, amma ni ina jin tsoron gidan nan.
Na fi so na je gurin ummata. To ki kwantar da hankalinki, zan yi ƙoƙari bayan kun yi hutun makaranta na sada ki da ummanki. Yanzu taso mu je kicin ki taya ni aiki. Dan zaman ki a ɗaki ke kaɗai wata damuwar ce. Haka suka fito falo suka shiga kicin. Ammi ta zaunar da ita a kujera, ita kuma ta fara haɗa meat pie da Abba ya sa ta haɗa masa. Minti 15 da shigar su kicin ɗin Ammi, Ammi ta ce, "Salat, ɗauko min wuƙa a nan falo, ɗazun Bilal ya yi amfani da shi ya bar shi a gun." To kawai ta ce ta miƙe ta fita, ta ɗauko wuƙar ta juyo kenan za ta je kicin ɗin ta ga Abba ya fito. Sak abbanta, sai dai wannan ya fi abbanta ƙiba. Ai sai ta saki ƙara ta yadda wuƙar ta falla a guje da gudu. Abba da shi ke bai san ma tana falon ba ya ƙaraso da sauri, fitar ta ya gani. Bilal ya fito daga ɗaki a sukwane.
Ami ita ma ta fito da gudu kamar za ta faɗi. Abba suka ji yana faɗin, "Bilal, yarinya nan ta fita waje da gudu, je ka taro ta." Bilal ya ari na kare ya falla a waje a guje. Ami ta rufa masa baya, Abba shi ma wajen ya fito. A lokacin Safwan ya fito falon shi ma ya yi waje, sun tsaya a tsakar gida cirko cirko. Salar ko da ta fito harabar gidan, ƙofar gate ta nufa. Ta yi sa'a mai gadi baya gurin, ta buɗe ta ci gaba da gudu kamar za ta tashi sama. Ko da Bilal ya bayan ta ma yana hango ta, amma ta tsare masa. Ganin ba zai iya kamo ta ba ne ya tsaya ya tari mai taxi, ya shiga cewa mai taxi ya bi bayan ta yana yi masa nuni da hannu. Da yake unguwa ce ta masu hannu da shuni, sai dai ke sai tsirarin mutane da suke tafiya a ƙafa, sai motoci da suke wucewa. A haka har ta shanye layin ta faɗa wani layi, har sai da ta ga ta isa cikin mutane sosai, kana ta tsaya tana haki. Mutane sai kallon da suke kamar zarariya. Ta durƙushe a gurin ta saki kuka da shekar numfashinta yana sama-sama. Daidai lokacin su Bilal sun ƙaraso, ya sauka a mota. Da sauri ya nufi inda take, ya kama ta yana kiran sunanta. Ya ɗago ta tare da kama mata hannu gam yadda ba za ta iya ƙwacewa ba. Har zafi hannunta ya soma yi saboda mugun damƙarta da ya yi. Ya sa ta a cikin mota, mai taxi ya ja su har zuwa ƙofar gida ya sauke su. Bilal ya ce ya jira shi ya ɗauko masa kuɗi don bai fito da ko sisi ba. Suka shiga cikin gidan, lokacin duk sun koma ciki. Abba yana ɗakin sa yana yi mata rubutu. Ami da Safwan suke falo, Sada tana shiga ciki ta soma magana.
Bismillah.